Haka suke wannan mulkin kama karya a Najeriya duka, don wallahi a firgice suke, a firgice suke. Duk gwamnatin da ba ita take ba za ta yi irin wannan abubuwan ba, kowa za ta kama.
To amma yanzu Profesa, su waɗannan mutanen da aka yi magana cewa kamar sun kawo turjiya a filin jirgi, sun hana, sun yi wani abu mai kama da hana a da shi Malam Nasiru El Rufa'i, kana ganin abin da suka yi daidai ne?
Kwarai, ƙwarai, kuma abin da al'ummar Najeriya ya kamata su yi kenan, su tashi. Ba mu son mulkin kama karya da wannan gwamnatin take yi. In jama'a ba su fito ba, wallahi haka mutanen nan za su ci gaba da mulkin zalunci.
To amma Profesa, ina makomar ainihin ita demokradiyyar da kake magana? Watakila hukumomi sun zo za su yi aikin su, wasu mutanen gari ana magana cewa sun zo su hana.
Haka ya kamata su yi aikin su. Suka zaluman gwamnatin nan farilla ne, wajibi ne ga duk ɗan ƙasa in muna son mu kare demokrasiyyar mu. Duk 'yan adawa suke kamawa wayanda ba su yarda da wannan gwamnatin ba. Kuma yawancin su duk 'yan arewa ne. Ka taɓa ganin an kama Bayarabe ko ɗaya? Yarbawa ba su sata?
Muna tare da Profesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya da za mu tattauna. Profesa Usman Yusuf, barka da ziyartar DW Hausa.
Haji Abdullahi, barka da yawa, barka da dare.
Me za ka ce kan ainihin wannan tataɓurza ko kai ruwa rana da aka samu tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da wasu daga cikin jami'an tsaro da aka yi magana cewa kamar sun tare shi a filin jirgin sama na Abuja, suka yi ƙoƙarin su tafi da shi?
Eh, ni ma ɗazun nake jin labarai kuma nake ganin clips ɗin a airport cewa ya zo, sai suka nemi su tafi da shi, jama'a dai suka masu ca, sai dai suka ƙwace mashi passport. Na ga firar da ya yi wanda yake cewa gwamnati akwai suna da niyyar kama shi. So da ya zo da ya sauka yau shine suka wuce, ina jin sun so su tafi da shi, amma jama'a suka wa masu ca, suka ƙwace mashi passport. To ni ban san abin da wannan gwamnatin take nufi ba. Wato gwamnati ce, Alhaji Abdullahi, da ta ce mana wai tana da yau, tana da gwamnoni 31, tana da sanatoci barkatai, tana da members House of Reps barkatai, za ta ci zaɓe. Amma abubuwan da take wannan kame-kamen da suke ya gwada mana cewa a firgice suke. A firgice suke. Kowa za kama a ƙasar nan.
To amma Profesa, Hausawa na cewa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Shi Malam Nasiru El Rufa'i idan ya san watakila a tsarkake yake, ya ba su kai bori ya hau mana su ga tunda sun ga watakila sun gayyace shi su tafi da shi, an sa musu tambayoyin su shi, watakila in sun gamsu su ƙyale shi ta inda za shi.
To in za su gayyace shi, sun gayyace shi a airport za su cafke shi, ba su san gidan shi ba, ba su san adireshin shi ba, ai sai su aika mashi takardar gayyata. Zai gudu ne? Mutum da ya dawo maka daga waje, ya zo ya dawo gida, ku ce kuma zai gudu? Sai ku aika mashi takardar gayyata, ya zo ya same ku, ku ya ba ku duk ansa abubuwan da kuke so. Amma za ku jira shi ku mashi kwanton ɓauna a airport, ku ce za ku cafke shi, a wace hujja? Duk haka suke wannan mulkin kama karya a Najeriya duka, don wallahi a firgice suke, a firgice suke. Duk gwamnatin da ba ita take ba za ta yi irin wannan abubuwan ba, kowa za ta kama.
To amma yanzu Profesa, su waɗannan mutanen da aka yi magana cewa kamar sun kawo turjiya a filin jirgi, sun hana, sun yi wani abu mai kama da hana a da shi Malam Nasiru El Rufa'i, kana ganin abin da suka yi daidai ne?
Kwarai, ƙwarai, kuma abin da al'ummar Najeriya ya kamata su yi kenan, su tashi cewa su kare wannan demokrasiya tamu. Ba mu son mulkin kama karya da wannan gwamnatin take yi. In jama'a ba su fito ba, wallahi haka mutanen nan za su ci gaba da mulkin zalunci. Suna ta kakkama mutane. Kuma ba za su kama kowa sai wanda ya tsaya tsaye yake yaƙarsu. Yake yaƙarsu. Ni ma ba haka suka zo gidana ma da bindigogi, suka kwashe ni suka tafi da ni. In kuna son ku kai ni EFCC ne, ku aiko wani gayyata, zan je in same ku, ina zan gudu? Kun yi son gudun maku? Ina zan gudu? Amma suna zaton wai za su zo maka da ƙarfi, ƙarfin tuwo da 'yan sanda da abin su ba mutane tsoro, su je su nemo waɗanda za su iya ba tsoro. Ba za su iya ba iri na da gwamna El Rufa'i. Sanda muka tashi a lokacinmu, duk wayannan azzalumai ba su ba mutane tsoro.
To amma Profesa, ina makomar ainihin ita demokradiyyar da kake magana? Watakila hukumomi sun zo za su yi aikin su, wasu mutanen gari ana magana cewa sun zo su hana.
Haka ya kamata su yi aikin su? Ba za su aika takardar gayyata ba? Ba za su aika takardar gayyata ba? To muna kiran al'umma su tashi tsaye su kare demokrasiyyar su, kar su bari azzaluman nan su zo su yi mana mulkin kama karya kamar yadda suke su kama kowa. In kuna da abu da kuke son ku binciki mutum, ku aika mashi mana. Sai kun zo kun ce za su cafke ku a airport. Ni ma haka, duk sadda zan fita ƙasar nan da duk sadda zan dawo ƙasar nan, sai an tsaye da ni, ana wani bincike, ana abin nan, in ce me kuke jira ne? Wai a ce wani wai SI. Na ce eh, na sani, na tambaya SI, me SI? Wai subject of interest. Me yasa na zama subject of interest? Sai a ɗan yi dariya, sai a je a yi kus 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 a duba kwamfuta, sai a ce in wuce. Na zama subject of interest dan ina suka gwamnati, suka gwamnatin nan, suka azzaluman gwamnatin nan farilla ne, wajibi ne ga duk ɗan ƙasa in muna son mu kare demokrasiyyar mu.
To amma abin da ake cewa, Profesa, watakila gwamnatin nan wasu suna magana cewa kamar tana duk abin da ya dace, illa iyaka ku dai ne kamar ba ku ganin ainihin abin da take yi, kuna kallon wani abu can daban.
Alhamdulillah, kai ma ka san ba gaskiya ba ne. Inda ta san abin da take, me yasa inda gwamnatin tana adalci, me yasa za ma a soke ta? Eh, kuma al'umma duk sun sani ba su adalci, shi yasa suke abin nan. Wayanda suke kama, ka duba gani wayanda suke kama. Duk yan adawa suke kama. Duk yan adawa suke kama. Wayanda ba su yarda da wannan gwamnatin ba. Kuma yawancin su duk yan arewa ne. Ka taɓa ganin an kama Bayarabe ko ɗaya? Yarbawa ba su sata? Amma duk yan arewa ne. An kama ni, an kama yanzu Nasiru El-Rufai za a kama shi, an kama Tambuwal, an kama Malami, an kama wannan. Mu ba mu taɓa jin wani Bayarabe ba. Yarbawa ba su sata a ƙasar nan?
To amma wasu na zargin cewa kamar watakila gawa ya ce ci jikinki da kanki. Baka ganin watakila ko inda 'yan arewa suke samun lam'a daga jikinsu ne?
Alhamdulillah, ka iya karin magana. Akwai minista a ƙasar nan Bayarabe da aka ba ministries guda uku, bai taɓa wani abu ba. Ka taɓa ganin wani Bayarabe an kama shi? Akwai Bayarabe babban hukuma da aka kama babban gidan shi da daloli da famfan da euro euro, yau ambasada ne. Saboda kakkasu rena mutane hankali. Wannan kawai mulkin kama karya suke. Duk wani ɗan siyasa da ya fito ya soki lamarinsu, za su nemi su kama. Kuma wannan abin da nake son gaya ma jama'a, wannan ya fi Nasiru El-Rufa'i. Wannan muna tashi tsaye ne don mu kare demokrasiyyar mu. Don mulkin kama karya shine babban hatsari ga democracy.
Dama shi lauyan Malam Nasiru El Rufa'i ya yi magana cewa shi El Rufa'in ya sanar da shi cewa zai ainihin amsa goron gayyata ita hukumar EFCC a ranar Litinin ɗin nan mai zuwa.
Kwarai, ai ka bari, ai duk ƙasar nan wani wanda ke da gaskiya, mu ne yanzu lauyoyin gaskiya. Za mu tsaya duk wanda aka kama, in dai mulkin kama karya wannan gwamnati ne, za mu buɗe baki, za mu yi magana, duniya ta ji.
To amma Profesa, tunda lauyan shi ma ya ansa cewa za su ainihin amshi goron gayyata ita hukumar EFCC a ranar Litinin, ba rami, me ya kawo maganar rami?
Ado, ai su abin da suke so, ai su kama shi tun nan, su tafi da shi, su ɓoye, su tozarta shi, su sa shi EFCC. Ai kamun zuwa EFCC, ai abin da ake so kawai a tozarta mutum. A ce eh, an kama tsohon gwamna, an rufe shi. Ne ma ba haka suka ce mani ba? Me yasa ba su aiko takardar gayyata ba in je in same su?
Amma dai duk yawan 'yan Najeriya, a Profesa, Hausawa na cewa in ka ji gangami da labari, duk yawan 'yan Najeriya ba watakila ba a yi ma wancan da wancan ba sai shi, watakila akwai wani abu da suke so su bincika a tattare da shi.
To sai sun kama mutum a airport, ba ya ce zai je ran Litinin ba? Zai je ran Litinin, duk tambayoyin da suke da shi zai ba su ansa.
Idan sun ji labarin watakila ko yana ƙoƙarin ya ɓoye ne ko wani abu mai kama da haka fa?
Ina zai ɓoye? Nasiru El-Rufai zai maka ɓoyewa? Su je su nemo gwamnoni masu ɓoyewa. Sun san gwamnoni masu ɓoyewa, ko mutane masu ɓoyewa, ko mutane masu gudu. In yana son ya ɓoye zai da ai ya sani. Kafin ya zo ya sani za su nemi su kama shi. Mu dai abin da muke so cewa duk wanda kuke zargi, duk mutumin da kuke zargi, a yi mashi adalci. End of story. Kuma dole za mu tsaya cewa an yi ma mutum adalci don kare demokrasiya, ba wai don mutum ɗin ba shi kawai.
To ƙarshe, wani sako gare ka ga ainihin 'yan Najeriya?
Sako na ga ainihin 'yan Najeriya cewa su tashi tsaye. Cewa mulkin kama karya nan ba za mu yarda da shi ba. Su tashi tsaye, kuma lokacin zaɓe su nemi takardunsu na zaɓe, su tsige wannan azalumar gwamnati.
Ba za su taɓa kame-kame ba su yi zata in suna da gwamnonin 31 da suka ce, me yasa suke kame-kame, me yasa suke zawo suna kame-kame? Saboda haka kar ma su sake su ce wai za su kama Nasiru El Rufa'i. In suna da tambayoyin da za su yi mashi, ya je, zai je, kuma ba gudu zai yi ba. In zai gudu zai dawo maku ƙasa, wasu sun gudu a yi. Ya je ya ba su ansoshin tambayoyinsu.
Mun gode ƙwarai, Profesa Usman Yusuf.
Na gode, Hajji Abdullahi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.